Jama'a masu kallon daɗaɗɗen shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Duniyar Soyayya. Shirin Duniyar Soyayya shi ne zai yake kawo muku al'amuran da suka shafi soyayya domin inganta shi da kuma matsalolin da za su iya kawowa har idan aka samu wato rashin jituwa tsakanin masoya. Sunana Khadija Yakubu Ajiya. A wannan makon za mu tattauna ne akan amfani da kayayyakin mallaka domin inganta soyayya. Shin tana da wata amfano a tsakanin masoya ko kuma tana da wata illa a tsakanin masoya? Ina tare da wata shahararriya 'yan jarida, kuma ita ce wato mawallafiyar mujallar Muryar Matan Afirka a nan tare da ni a cikin gidan yaɗa shirye-shiryenmu domin tattauna kan wannan batun. Barka da shigowa, Hajiya Saudat. To, bari mu je kai tsaye cikin wato shirin namu. Wai me yasa mata ke amfani, ko in ce me yasa ake amfani da maganin mallaka tsakanin masoya, ko ga namiji ko da na mace? Bari mu fara ga mata. Me yasa mata ke amfani da maganin mallaka?
Tufa, idan aka ce mallaka, abinda ba ka iya ka samu da ko ƙwarewarka ko kuma da iliminka shine zai sa ka je ka nemi maganin. Mutanen su Khadija, yanzu akwai wadda ta isa ta mallake namiji? Ai babu ta.
Kuma ana yi.
Eh to, amma a cikin kwakwalwarsu ne suka mallake mazan, ba a iya zahirin ba. Kin gane? Kamar yanzu kin je gurin malami. Khadija, da yau a ce malamin nan ko bokan nan yana da maganin mallaka, ai da ya mallake Najeriya, ko ya mallake Niger, ko ya mallake wasu jigajigan da za su dinga kawo mai kuɗi.
Wanda ba ya nema naki ba. Haka.
Ba zai zo, wallahi in yana da maganin mallaka, Khadija, ba zai zauna a tsakan bukkansa tana tsami da zakaru da abubuwa kusa da shi. Da yana da abun mallaka, wallahi Dangote zai je ya mallake. Ba dai to ya mallake Dangote ya dinga bashi kuɗi. Ba sai ya zo ke dan sai kin je kin saci kuɗin kayan miyan mijinki, ko kin saci, ko kin ɗauki albashin ki, wahala ki, tsibar ki, ki je ki ɗauko ma mutum da yake ƙarƙashin bukka, ki ce wai kina neman mallaka. A ta ina zai iya mallakewa? A ta ina mallaka za ta yi? Mu ne mata psychologically and psychologically muka sa shi a kwakwalwar mu cewa mun fa mallaki. Kamar yadda kika man jiya kina so ne muna tattaunawa a kafafen sada Instagram, kawai sai muka ga wata mata ta fito da padlock sun guda miliyan. To duk mai so ta zo ta ɗauka, ga padlock ɗin mallaka. Khadija, bata fa san mijinki ba, bata san sunan shi ba, bata san waye mijinki ba, bata san waye wanda ke so. Sai aka miki padlock ɗin, sai a ce wai ga makulli ki kulle. A ta ina hankali zai A kulle mijin, ko a kulle masoyi, ko a kulle abin da kake so ka mallaka.
Makullin a kulle miji kenan?
Akwai wanda suke mallake har ubannin gidansu da suke ma aiki saboda kar su kula kowa sai ni, ki dinga bada maybe tasiri a kaina. Yau kira ina ƙarƙashin ki, ina aiki, to ina son da attention ɗinki ni Khadija ya dawo a kaina, da abin da na ce shine zaki, baki ganin kowa da gashi sai abin da na faɗa miki. Haka mace za ta sa a kanta cewa ai ta mallake mijinta, bar ta mai rashin mutunci kaza, bar ta mai abu kaza, bar a cikin kwakwalwarta ne ba ta mallake shi, amma a zahirin zahiri ba ta iya mallake shi ba. Ta yaya za ki iya mallake abin da ba naki ba? Ta yaya ruhin da ba ke kika sa shi ba, ta yaya za ki mallaki wannan ruhi? Namiji ko mu ce ɗan adam ruhi ne yake tafiya da shi. Ta ya ruhin da ba ke kika sa ba, ke ba mala'ika ba balle ki ce kina busa rai, ke ba Allah ba balle ki ce kun fa yakun, ta ina za ki iya mallaka wannan ruhi? Malamin ya je ya haɗa dabarinsa ya baki. Ina ji gaba ɗaya idan har a ce yana yin askar ɗinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce kana karanta qul huwallahu uku, falak uku, nas uku, gaba ɗaya wani sihiri da yake cikin ka ya kare. To ta ina mallaka za ta zauna, Khadija? Idan har kin ga an mallake ka, to gaba ɗaya relation ɗinka da Ubangiji ce ba ta da kyau.
You repeat yourself.
Idan a ce yau ruhin da ba ke kika sa shi ba, ba ni na sa shi ba, ke ba mala'ika ba, ke ba Allah balle ki ce kun fa yakun, to ta ya za a ce kin mallaki wannan ruhi? Ke ba Allah ba, ke ba mala'ika ba. So a cikin ƙwaƙwalwarta ne ta sa cewa ta mallake wannan namijin, amma a zahirin gaskiya bata mallake ruhin kowa ba. Malamin nan da yake zuwa ya haɗa miki dabaru, ya haɗa miki ƴan itatuwan shi, ya haɗa miki abubuwa, wallahi da yana da abun mallaka, ba ke da zaki zo ki bashi 10,000 ko 5,000 ba, ko kuma wani ma ba ta da ma kuɗin, kawai amfani zai da ita ya ɗauki wannan mallakan ya bata, Khadija.
To ta ina kika ganin cewa mai wannan ƙazamin aiki da kuma ruhin da Allah Subhanahu Ta'ala ya tsarkake, ya ce ka yi askar ɗin safe, rana da daddare, in ka yi wa'annan askar ɗin babu abin da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan safiya ta fito kai sallah, ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ki ji mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, ya ce Allah ya sa rundunar mala'iku ta kare ka tun daga safiyar nan har izuwa faduwar rana. Faduwar rana tana ka sake ka maimaita wannan askar, aka ce har gobe da wata asuban mala'iku su suke da suna gadin ka. Sai ki tunanin Khadija zaki ki mallaki wannan ruhi wanda yake da good connection da ubangijinsa, yake yin askar ɗinsa, kuma an ce miki karanta Falak, Nas, Ahad, kika riƙe su, za su sa duk wani sihiri ba zai tasiri a cikin ki ba. To waje ina zaki mallaka?
Gaskiya babu an mallaka a ciki. To amma ga wa'annan mazajen wa'anda ba su riƙe, wanda suke da wato rauni wajen mu'amalar su da Ubangiji, shin kuma ba kya ganin cewa mallakan nan zai yi tasiri a kansu?
Khadija, da inda wata mallaka take, duk wani malami da zai ɗauki asiri ya baki, ko na yaya ne, as far as an baki wannan asiri kin karɓa, to iyakacinsa kwana 40 ya kare. Iyakacinsa kwana 40 sai ce miki aiki zo ki renew. Ai za ki ga cewa mata nawa ne? Yes, akwai wanda fa suka yarda da mallaka. Akwai ba asiri, sai fa in baka nema ba. Akwai asiri, aka ce tsafi gaskiyar mai shi. Idan ka yarda da abu shi ne ba zai yi, amma idan fa baka yarda da shi ba, yau a ce yau kin zo kin ce kin mallake ni, ni fa ban yarda ba mallaka nan za ta yi tasiri. To a cikin kwakwalwarki ne kika samu kin mallake ni, amma ni a gangan jiki na baki mallake ni ba. So babu. Sannan kuma shi shirkan nan da zaki je ki zo ki mallaki mutumin nan, duk yadda za a yi za ta kare. Bokan nan zai mutu, malamin nan zai mutu, kuma duk za ku haɗu a gaban Ubangiji da ke da wanda aka mallaka nan. Kuma duk yadda kika mallaki mutum, zaki shekara 10 kina murza kambanki a uwar gida, kina kaza kina, wallahi rana ɗaya zai je rumi biyu gaba ɗaya. Ina mallaka take?
To me zaki ce dangane da wasu mazajen wanda zaki ga zahiri a zahiri kina ganin namiji yana ma mace bauta wanda bai kamata ba? Kiga a ce namiji wai ya wanke mace banke, ya wanke mata wanke wanke, wasu abubuwa da ba su taka kara sun karye ba. Kin gane? To a lokacin zaki ga mutane suna hasashen cewa wannan mutumin fa hakika an mallake shi. Dole in ba haka babu namijin da zai so kwantar da kanshi har ya rinka wa mace irin wannan abu. Wasu lokutan soyayya na iya jawo haka. A wasu lokutan kuma za ki ga namiji bayan ayyukan da yake yin nan, ko mu'amalar shi da matar, za ki ga babu wani magana da babu wani magana da respect da dattako, kamar irin kana da daraja, babu daraja a cikin maganganunsu. Ki ga tana mishi magana yadda ta ga dama, ta aike shi, ya zama mata boye boye da sauransu. Me za ki ce dangane da haka?
Ba mallakarsa ta yi ba Khadija, tarbiyyar shi ce a haka, saboda ya tashi dan mace ne, ya samu tarbiyya. Duk wanda kika gani, ai mu koma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi baya taya matansa aikin gida?
Tabbas.
Annabi baya fira da matansa? Annabi shi yake tashi ya fara zuwa. Yau in ya kwana ɗakin Aisha, zai tafi ɗakin su Hafsa, zai wuce ɗakin su Maimuna, zai wuce ɗakin su wance, kun tashi lafiya, ya gajiya? A in aka zo fiye halitta ne ba. Sannan idan har koyi zamu da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba mallaka shi ta yi ba. Saboda in a ce mallaka ne, ai za mu iya ce su Aisha su suka mallaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda aka zo aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin al'umma wa ka fi so? Ya ce Aisha. A cikin matan wa ka fi so? Ya ce Aisha. Ta mallake shi ne a shekara 9 ba aka bashi ita. Ina ta ga mallaka, ina ta? Amma so abin da kake so ka daita, za ka bauta. Za ka yi bauta akan abin da kake so. Ba wai bauta ba ne na fitar hannu, a'a, soyayya ce ita take jan ka kana tafiya, kana yin wasu abubuwa.
Kai wasu abubuwa.
So kar ka kai mutum a iya bango inda in ya je ya nutse a bangon babu ta inda zai dafa, to fa zai zo kuma ya bige ka, sai a ce asirin ya ba haka bane. Kawai kar kai pushing ɗin mutum to the last war, inda in ya jujjuya duniyan ba inda zai ƙara gani. Ka bi mutum a hankali.
Mallaka tana zuwa ne idan akwai so da ƙauna da biyayya da rusunar da kai. Yau Khadija, babu namiji wai ki ce kin mallake shi ko zaki bashi oda. Wallahi namiji, uwar da ta haife shi, Khadija, in ya kai wani shekaru, wallahi lallaba shi take. Baka ɗora ma namiji authority ka ce yi min kaza ko i kaza i kaza. Baka iya ɗora masa namiji waɗannan. Biyayya, ladabi, durƙusa da kai shi zai kaka zuwa ga wannan matsayin. Sai ana abubuwa ana yi, sai a ga kamar mallake shi kai. Babu namiji authority ba ta tafiya da shi. Kwantar da kai. Akwai wani mawaƙin Larabawa, ya yi shuhura a lokacin da yake yin waƙarsa. To sai kiga akwai wata kuma mata da yake so, yake tsananin santa, amma ita kuma tana wahalar da shi, ba ta son shi. In ya zo ta zage shi, ta mishi kaza, ta mishi kaza. To wata rana sai zuciyar da ta ɗan sassauto, tana son wata atamfa da ta gani, kamar in ce irin zan ɗauki atamfa a ce super, amma aikin ga Laraba ai ba su ba atamfa suke sa. Wai ina baki misali atamfa ne saboda ai mu Holland da super su ne mafi tsada. Sai ta ga wata super mafi tsada da ake yayi, kuma ita ba wai tana da wani saurayin da zai mata wa'annan abu, tana wulaƙanta shi ne, ba wai don ba ta son shi, a tana son ta nuna authority. Ta yi kaza, ta yi ta zo ta wulaƙanta shi, ya kuka, ya komai, ya je ya ɗauki jita sai ya dinga waƙa. Hadija, ranar da ta zo ta kin san mace in tana son wani abu ta iya ladabi. Sai ta zo tana kuka, tana kuka, duk da santa da yake mata. Sai tambaye ta menene. Sai a ranar da ta zo tana kuka, tana kaskantar da kai, wallahi a ranar ya gudu da bai sake dawowa ba. Ya ce wannan ladabin da kaskantar da kai akwai sharrin da take, shi bai ce abin da take so, akwai sharrin da za ta kulla mishi tun daga ranar. To kin ga cewa ladabi da biyayya tun daga farko su ta fara mishi, ba wulaƙanta shi da izgilanci take mishi ba, da ta samu kai. Shi bai ke son ta kamar zai mutu. To don haka kika san cewa namiji authority ba ta tafiya da shi, namiji lallabawa shine yake tafiya da namiji. Kowace macen duniya ta san wannan, kowace ta sani. Duka mu sai dai mu fito yau, kamar yau ina jin kaina na kai wani matsayi, zan fito ina ba mu mata shawara, ku yi kaza, ku yi kaza, ana ce mu feminist, but a behind the door a gidana ba abin da nake yi ba ke. Duk wata feminist mai malala ta ce, wadda mun san yar fafutuka ce ta ƙasar India, amma mai ta ce lokacin da ta yi aure? Ta ce ita ta ma aure gurguwar fahimta, ba ta san haka aure yake ba. Amma ita take fafutuka a neman ma 'yan mata 'yanci, a neman mu ma'umma. Yanzu da ta yi aure wajen shekara 3, kin taɓa jin ana fito an shuru kika ji ta? Kuma ita take nan tana bibiyan mijin nan. Yau za ki ga a Gambia mace ce president. Wallahi Khadija, ran da ta zo tana speech ma mata, take cewa yau ni nake da Gambia gaba ɗaya, ni nake mulki, ni nake da sozawa, ni nake da kowa. Amma fa idan na tafi gida, ba president sunana ba, Khadija sunana. Sannan wanke-wanke da shara da girki ba shine oga a ciki. Amma ita dai a cikin ƙasar ba ita take mulki, ita ce president, ita ce shugaban ƙasar.
Ashe kuwa akwai hanyoyi da mata za su iya bi su jawo hankalin masoyansu ba sai sun yi amfani da asiri ba.
Ai na ce miki duk asirin da aka dora shi akan soyayya, Khadija, to ki bashi yan kwanaki ko ki bashi, ai gaba ɗaya asirin ma, Khadija, ya ci ya ci, aka ce miki kwana 40 ne ya karye.
Za a koma inda aka tsaya.
Kuma za ki je ki ƙara kira ne, kina ga kamar ya dan fara sako sako, ya dan fara dawowa cikin hayyacinsa, sai ki ƙara. To ke gaba ɗaya rayuwar ki aka za ki ƙara.
To amma me yasa matan da suke zuwa suke asiri suka yarda da shi? Saboda kamar yadda kika ce, Gaskiya mai shi.
Tsafi gaskiya mai shi ne.
Me yasa suka yarda da wannan abu har suna zuwa su yi?
Saboda sun ga cewa shi yake ba su zaman lafiya, shi yake ba su kwanciyar hankali, kuma shi yake ba su abin da, ai na gaya miki, is psychologically a kanki. Yau Khadija, kin sa yau a kanki baki da lafiya, wallahi baki da ita. Kin sa yau kina jin ƙarfi, kin kai kin isa, ke mai arziki ce, wallahi ke mai arziki ce. So idan kika sa a ranki ke talaka ce, wallahi azim a talaka al'umma za su kare. Amma idan kika sa a ranki ke mai kuɗi ce, ke mai arziki ce, ke mai mulki ce, wallahi kina fita mutane a masu mulki za su kare. Komai a cikin kwakwalwar ki, komai a cikin kwakwalwar. Sun sa cewa a abin ya yi tasiri, ya kama su.
Ya kama shi mutumin da aka yi mawa, bayan kuma ba haka bane. Idan ma a ce ya kama, astaghfirullah azim, za ki ga za a dawo dai a gidan jiya aka ce noman goje. Za ki ga haka dai haka dai din za ta kullum kina wahala, kullum kina wahala, ke baki aje dukiya ba, ke baki aje hankali ba, ke baki zama wani abu a rayuwarki ba. Gaba ɗaya aka kika je kika kare. Wai idan mallakar gaskiya ne, ya mallaki duniya mana shi, ko ya mallaki je ya mallaki bankuna, ko ya mallaki wasu kuɗaɗe da ba sai ya zo yana wannan aikin wahala ba. Idan yau mallaka gaskiya ce, Khadija, bayan da zaki ki ga malami ko mu ce boka da sai kin shiga tsauni, a ce inda ma last bus stop ɗinki mashin ne zai aje ki, sai kin tafi awa 5 kafin ki shiga cikin surkumin daji. Dan Allah dan Annabi, ke kwakwalwarki da hankalinki za su gaya miki wannan mutumin zai iya mallaka? Idan har yana mallaka, ya zo ya mallaki manyan gidaje ko ya mallaki manyan masu kuɗi su bashi gidaje, ya zo ya zauna. Kin gani?
Ashe ko yaddan me shi duk wanda yake
To kuma ki shi yasa nace miki tsafi gaskiyar mai shi ne. Idan ka yarda da shi, zai maka aiki. Idan baka yarda da shi ba, bayan da zai maka aiki.
To shi bayan wannan irin matsaloli, wasu irin matsaloli ke ganin cewa mata za mu iya jefa kanmu har idan muka da ƙofa muka sa kanmu lalle lalle sai mun yi amfani da tsafe-tsafe da su wato asiri wajen zamantakewa da mazajen mu?
To ai matsala ma tun daga wurin ubangijinki kin fara samun matsala, saboda yau kika sa kafarki a ɗakin boka, kika je ya buɗe ƙasan shi ko ya buɗe takardar littafinsa ya duba miki rayuwarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar ki ba ta karɓu har kwana 40, ba za a karɓi sallar ki ba. Ki fa duba ba, babu wani connection daga ke daga ubangijinki, babu sallan ma. Wai ba a ce karki ba, ba shi ne ba a karɓa. Ki yi sallan, ki yi kuma kina yi ana dawo miki da ita. Kin ga taɓarɓarewar rayuwa ba idan kika mutu a wannan halin ba a karɓi sallar ki ba, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa kana mutuwa, aikinka na farko sallah, ita za a fara. Idan ta yi kyau ba, to gaba ɗaya an rufe kowane fayil naki, ba wani fayil da Ubangiji zai buɗa. To sallar nan kullum sai kin je kin yi renew a gurin boka, kullum kina bin shi. A to ai renew ne, kamar yadda yau fasfot ɗinki ya tsufa, shekara 5 zaki je kira. To ita a kwana 40 ne aka ce asirin yake ya kare. To a kwana 40 ɗin nan, Khadija, ba a karɓi sallar ki ba, kuma asirin kin je kin ya kare, kuma kin ƙara zuwa wannan kwana 40 kin je kin yi renew. Khadija, kina ganin cewa Ubangiji ma baya son ki? Ike kin mallaki miji ba, kin mallaki kuɗi, kin yi ba, amma a gurin Ubangiji ba ki da gata. Waye gatan kowa? Allah subhanahu wa ta'ala. Kina cikin mallaka sai tsam Allah Ubangiji ya ɗauke shi, ko ke Allah ya ɗauke ki. Da ana zuwa cikin kabari ana gani, suna ganin azabar da ake ma mushrikai. Wallahi azim Khadija, ko an ce gaba ɗaya duniya da kiyama zaki a face miki duniya ce gaba ɗaya zaki mallaka, wallahi ba ke ba gurin boka ba, ko gurin malami da yake da Qur'ani ba za ki ce. Ko gurin malami da yake da Qur'ani, wallahi ba za ki ce ba. Azdai shi aikin Allah zai yi, faɗan Allah zai faɗa, zai zo ya aikin Allah ne. Wallahi ba za ki je ba talk sai wajen wani boka, ko kuma talk sai a ce kin je gurin wani matsafin da bai da ma alƙibla, ba sallah, ba salati, ba Christianism din, ba musulunci, ba ku shi addinin ma ba da shi.
Kuma
kuma gumaka shi yake bi. Balle ke da kike da Ubangiji da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna miki hanyoyin da zaki mallaka. A cikin Qur'ani ma akwai ayoyi, akwai abubuwan da zaki domin ki sa soyayya ta dinga karuwa a cikin ke da kanki zaki maka.
Yauwa, na so ma mai wannan tambaya ce, shin wasu abubuwa ne mace za ta yi don jawo hankalin mijinta ba lallai ta yi ta sa hannunta a cikin wato abubuwan tsafe-tsafen nan ba?
Kyautatawa da biyayya. Ko mu ki ko mu so, Khadija, sai mun kyautata, sai mun yi biyayya. Aka ce kyauta, hannun da yake yin kyauta, Khadija, har a wurin Allah, kafin yau in miki kyautan bairon nan ko ki mun kyautan, kafin ya faɗa hannuna, Khadija, ya faɗa wurin hannun Allah subhanahu wataala, ya jinjina shi, ya ji daɗi. Sannan fa Allah ya alfahari da ke, sannan kuma kin ji daɗi. To ballantana ke da na ba ko ni da kika bawa. Kina kyauta da kyautatawa, sannan a ce biyayya, Khadija, ban taɓa ganin wanda ya biyayya a rayuwar shi ya taɓe ba, babu shi. Kenan karan kanki, Khadija, kin san importance ɗin biyayya, kin sani kuma tun da Allah ya halice ki kai biya, baki taɓa taɓewa ba.
Tabbas haka ne.
To kin yi biyayya, ta ina za ki taɓe? Ko da shi ne Fir'auna a gurin zalunci.
Na so ne magana haka.
Ko da shi ne Fir'auna a gurin zalunci, yau ya miki Kika share hawaye, kika durƙusa. Gobe yau ya zalunce ki a kaza, a wasu mata ki gani a waje yana bi, gobe ma kin haɗu da shi yana bin wasu mata, jibi yana yin kaza. Wallahi Khadija, idan kika kai ƙara shi a wurin Ubangiji kuma kika zo kika dukufa kina biyayya, wallahi al'azim Khadija, sai ya dawo yana lashe kafin ki kamar yadda kika san kare yana lashe sauran jinin nama. Ai babu wani boka, babu malami, biyayya ita ce da key. Kamar yadda kika san aka ce miki jajircewa is the key of success, jajircewa, to haka biyayya is the key of namiji ya san mallakin ki. Biyayya, ko ki kike riƙe da duniya, sai ba kin yi biyayya nan zaki samu. Idan kika biyayya, komai mai sauƙi ne.
A to idan mace ta biyayya, ko wanke wanke za a yi mata kenan.
Goya ki ma zai dawo. Ai biyayya wani abu ce. Yanzu kin zo a bazan talla, malam ka ci abinci, ɗauke plate ɗin nan, kaza kaza kaza, kai ba ka gani ka bata mun.
Ko kuma ki wanda ɗaura fuska ya ajiye ya bata miki wajen da kika sha.
Da gidan Babanki bai je ya ɗauko ki kawo ki gidan, ya biya miki haya Khadija, ya miki sutura, ya biya wuta, ya biya ruwa, ya biya lafiyar jikinki. Ya cancanta ki mishi wannan abubuwa? Bai cancanta ba. Ke a ce ma ba zai miki wa'annan abubuwan ba, ya baki inda za ki kwana, ya have a roof under your head, abinci. Khadija, dukkanmu nan masu aiki ne, dukkanmu ma'aikata ne. Kin san me nema? Wallahi azim idan na ga maza ina tausaya musu, sai ce wai tsaya, yaya suke yi da rayuwar mu yau da kullum? Mun zo a ranka ya daɗe fa, wuta ne ba nan ta ƙare, ranka daɗe gas ɗin ya ƙare.
Ya
At the same time Khadija aikin albashi yake yadda ni da ke muke aikin albashi. Ta ya suke kofe? Ga kuɗin makarantar yaro kullum da safe, ga a sa ma mota mai wasu. Wallahi idan namiji ya man kyauta ko idan mai gida ya man kyauta, gani nake cewa idan har ban durƙusa na gode masa ba, to billahi lazi ko Ubangiji ba zan gode ma azabar shi ba. Saboda Allah ne yake ce yau kai ka gode min ba sai na daɗa maka. Ya ce ma aljanna masu godiya ma daban take. Ka gode min sai na ƙara maka. Ya ɗauki bin na baki. Ni da Allah yanzu wannan attarugun ya yi tsada, tumatir ɗin, albasa nan, komai ya ƙara. Da ki je ki sai ɗan kaɗan ɗin nan, ki zo ki addu'a, ki sa albarka, ki ga idan Ubangiji bai sa miki albarka a ciki ba. Kin gane?
Haka.
Albarkan za ta zo ta shiga, amma tun da aka baki kin raina, wallahi raini ne zai shiga cikin pot ɗin nan naki. So abin da ba ma ganewa kenan, muke ganin cewa a ai ni na fi ƙarfin ya mun kaza, ai ina aiki na, ina sana'ata, ina kuma kai ni fa auren ma na fi ƙarfin shi. Wallahi ƙarya kike. Wallahi ban fi ƙarfin aure ba, ban fi ƙarfin mazan ba, saboda su Allah ya ba mu kafaɗar ɗauka. Duk wani abu da ya zo namiji zai tare na za ki iya. Wallahi we are not equal to men, ko mu so ko kar mu so. Ni fa ba zan iya ce miki idan ni na ɗauki kaina am a feminist advocate, zan iya ce ni am a feminist saboda the female is the most best gender I know, saboda ni female ce, ban san namiji ba. Na san cewa ni ƙarya ne, ba ni da kafaɗan ɗaukan ƙarfi, wallahi ban iya ɗauki buhu. Namiji yana da ƙarfi amma shi ma ya san shi raunanne ne saboda ba ya da ƙwanjin ɗaukan ciki.
sosai,
Kin ga wannan kaɗai ma Allah ya bambanta mu. To dan ne zan zo in ce wai sai na mallake ka, kai ma abubuwan da ni ya kamata in yi su? Ai babu wannan room ɗin. Room ɗin mu da Allah ya bamu, mu yi biyayya, mu biyayya, mu yi biyayya, samu aljanna. Idan yau aka ce ka yi biyayya, aka ce fa aljannan mu fa tana ƙarƙashin ƙafar shi, in ya ɗaga mun shiga. To wai ke me ma kike nema a duniya ne? Ba su da wani fa daɗin ke ce da safe kin tashi sai kin tafi aiki, sai kin yi girki, sai kin wane ne da wane. So amma ba zai baki dama ko mu ce ba zai baki iska ikilasin da zaki zauna ki biyayya ba ki samu rabauta. Saboda Khadija, duk kuɗin ki sai kin mutu, duk kuɗin ki sai kin tsufa, duk gayun ki sai kin tsufa. Idan ba mutuwa aka ce akwai tsufa. Duk in ba duk yangar da zaki ma mazan, duk abin da zaki a da yan da daidai. Yanzu ana halitta mata yanzu kamar su suke da mazan suka ce fara doguwa mai shape Coca Cola. Bayan kai baka da shi din, to sai ka yi biyayyan ka zauna a ɗakin aurenka, a je a tarar mu shiga cikin al'umma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gobe kiyama zan yi alfahari da su. Idan yau ke ce kike dictator, kina bashi oda, kina bashi kaza kaza, Khadija, ke gani ƴaƴanki za su taso?
Babu, baki haifi al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai alfahari da su ba. Kin gane me nake nufi? Idan yau suka kina wulaƙanta ubansa, ya miki shara, ya miki goge goge, akwai wanda za a yi na cikin soyayya. Yau ina kicin zan ce, "Sweetheart, kaga ba ban iya ɗauko wannan abun ba, kofin ya mani." Zai zo ya Zai zo a kai albasa nan ta yanke ni, ba zan yanka miki albasa ba, amma to mu kwada tafarnuwa.
ɗaukan miki.
Akwai
A yi shi cikin so, ba lallai kin takura shi ba ko kin mishi, kin musguna shi. Wannan mugunta ne da musgunawa ka sa mutum yayi abin da zuciyar shi baya son yayi.
Za ki ga cewa kamar abu ne da yake tafiya da ƙwaƙwalwa, yadda kika iyayen suka tarbiya ce fa na ce miki.
Haka kika ce.
Bin bokaye wallahi tarbiya ce. Kin ga babar ki tana shi yasa kika. Akwai kuma yanzu da zamani ya zo, ba wai sai kin ga ba, saboda akwai wanda iyayensu ahalin suna ne, amma wallahi sun tare gidan bokaye.
To Allah ubangiji ya kyauta.
Amin ya.
Za mu da shiga mu ɗauki ɗan wato taƙaice mu yi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya da sallah. Masu kallon mu, idan za ki kasancewa da muna cikin shirin Duniyar Soyayya, kuma muna tattauna ne kan hakan da ya shafi mallaka, wato illarsa da kuma yadda mace za ta iya jawo hankalin mijinta ba sai ta amfani da maganin mallaka ba. Za mu ɗauki wannan, wato za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, barkamu da shigowa shirin. Muna cikin shirin Duniyar Soyayya, kuma ina tare da Hajiya Sada Abubakar, wacce ita ce wato mawallafiyar mujallar Muryar Matan Afirka, kuma 'yar jarida ce. Muna tattauna kan batun da ya shafi mallaka, wato yadda mata ke mallaka mazajensu da kuma irin illolin da take da shi ga al'umma da 'ya'yansu gaba ɗaya. Hajiya Sada, ki magana akan yadda wato mallaka, amfani da maganin mallaka, yadda kuma wannan abin zai iya kawo illa ga ko gurɓatar tarbiyyar 'ya'yanki idan kina da su. Shin ta yaya kike ganin hakan zai iya gurɓatar tarbiyyar 'ya'ya?
To Khadija, zai iya gurɓatar da tarbiyyar 'ya'ya saboda yau a ga cewa authority ɗin da namiji yake da ya dawo hannun Ake ga babu, kuma ba wai cewa baban nan ya gaza ba ne ko babu shi ya mutu ne, amma authority ɗin ya dawo hannunki ne saboda kawai kin yi amfani da maganin mallaka.
Haka.
Za su ga cewa kina wulaƙanta musu mahaifi, za su ce, "A ɗauko mun kaza, yi mun kaza, kai ka tashi ka kai ni kasuwa." Babu ladabi, babu biyayya, babu tausasawa. Ke kina tunanin cewa dan kina uwarsu kina ba su tarbiyya a haka ne, ko dan kina ganin cewa ai akwai 'ya'ya mata da suke very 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 close to their father, kamar yadda na san ke ma you are very close to your father da your mother. So zaki ga cewa yanzu mamanki ta mamanki ce dai ta ba babanki wani, zaki ji daɗi?
Ina daɗi.
Kin ga babu daɗi, saboda kina ganin cewa 'yan uwan babanki za su zo suna musguna mata, ta hana ɗan uwansa ya musu kaza, ta ma ɗan uwansa asiri, ta sai kiga cewa gaba ɗaya family ɗinku babu stability, babu rahama.
Ba zaman lafiya.
Kamun ma a kai ga maganar zama lafiya, babu rahama. Saboda idan a ce mace ita ce take da authority a cikin gida, authority din da take da shi a cikin, ba wai namijin nan baya nan ba ne ba, ba wai kuma namiji na rashin lafiya yake ba, wai gazawa ya, a'a, authority din izgilanci da asiri take yi. Kina muna gane abu ne biyu daban-daban. Authority din izgilanci da zaki zo uwar shi bata isa ba, ke kika isa. Kanwar shi bata isa ba, ke kika isa. Yar shi bata isa ba, ke kika isa.
Ko zai cire kuɗi ya ba mutanen gidan shi ba sai
sai ta biyo ta hannunki, sai ya biyo. Kin gane? To ai authority din izgilanci kika sa. So don haka ba inda zai tafi, ba wani tasirin da zai. So kina ganin cewa yau babarka tana ma mahaifinka wasu abubuwan da kai ka san ba na hankali ba ne, yana mata biyayya ko yana mata abubuwan da ka san kai ba na hankali ba ne, kina tunanin ke za ki so ta? Ba za ki so ta ba. Tsana ce za ta fara zuwa daga cikin 'ya'ya, saboda duk wani ɗa da kika gani wallahi yana son babansa. Ke ko babansa baya masa komai, yana da son baban shi. Ko babanka bai maka, ko dukan ka babanka yake yi kullum, ka yi laifi, maman nan ita lallaba ka take, wallahi ka fi son babanka da mamanka. Ai akwai fathers girls, akwai fathers boys, duk akwai su, dukkan mu akwai, cikin matan akwai. Kuma za ki ganin cewa shakuwa mace tana kusanci da babanta ne. Sai za ki ga cewa kuma Mata sun maza kuma sun fi shakuwa da mahaifiyarsu. Za a ga cewa a wani hauka da akwai wasu yaran da suke cewa Allah ya kashe babanmu in dawo kusa su mamu. Akwai zaki da in ga psychologically coci suna faɗa akwai yaran da very close to their mom har suna addu'a iyayensu ma za su mutu.
Wannan
So zaki ga cewa, amma sai ki gan cewa duk da san da yake miki, wallahi yana son baban shi.
Tabbas.
Komai baban shi yake mishi na rashin kirki, yana son baban shi, amma sai ga kina ma baban shi izgili, kina wa baban shi kaza, kina duk anguwa an raina baban shi, duk gidan ku, family house ɗinku na side ɗin baban ku an raina baban ku. Kina ganin cewa ke ma za ki so ta?
Gaskiya, kuma ina ganin irin hakan zai yana rage darajar da namiji ke da shi a cikin gida. Kuma ina ganin har macen da wadda take amfani da asiri na wajen Mallakan mijinta don juya hankalinsa, don ganin cewa ta yi amfani da shi yadda take so, in har tana da ɗiya mace, to ba kya tunanin cewa za ta sa wannan ɗiya macen ta gabata ganin darajar wasu mazan a waje?
Mallaka. Shi ne ke gaya miki, ai tarbiyyan kenan, abin da kike reflecting a yaran ki kenan.
Kwakwalwar 'ya'yanki.
Ai yaro, aka ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake ji.
Tabbas haka.
Kowane yaro, yau Khadija, in kika tashi kika ga mahaifinki a matsayinka na namiji, yau ka ga da babanka ya ma mamanka, da mamanka ta yi laifi ta ba, sai ka ga duka ne, crime ne ke a kwakwalwanka, kana tsanar ubanka without knowing kina tsanan shi ba, without knowing kana tsanan babanka duk abin da zai. To sai ka ga cewa akwai wani authority da kai ma in ka kai wani level ka yi aure, sai ka ga 'yan mutanen ta maka wani abu, sai ka cewa kayi haushin, kayi haushin, kana son ka shanye, kai kana son ka zama namiji, kai kana son ka zama different to your father, sai ka cewa ba za ka iya kai ba, sai ka make ta.
Eh, saboda kwakwalwar ya riga ya ɗauka.
Kwakwalwar ta riga ta ɗaukan maka cewa wannan bidiyon da wannan hoton shine. Shi yasa ake cewa ba wai tarbiyyar da ka ba su ita ce tarbiyya, tarbiyyar da kake yi, abubuwan da ma'amalolin da kake shi suke ɗauka, shi suke cramming a kwakwalwarsu, ba wai abin da zaka koya musu ba.
Wanda suke gani.
Shi yasa zaki ga cewa al'umma ake cewa ka yi abin da malam ya faɗa maka, amma kar ka yi abin da malam yake yi. Malam ya buɗe Qur'ani, ya buɗe hadisi, ya maka magana, amma sai ga malamin nan mazinaci ne, malamin nan ɗan caca ne, malamin nan ɗan duwaɗi ne, zaka je kai abin da yake faɗa, amma quite alright, abin da yake faɗa a ƙara lahu ƙara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daidai yake faɗa, komai yake yi. Amma sai kake gani, a to inda shi har malami ne yana wa'azi, yana faɗan duk wa'ina, to kenan abin da malam yake yi daidai ne. Kaga kuma ai ba daidai ba ne. Aka ce ka bi faɗar malam, kar ka bi aikatawar malam.
Haka. To shi sado, kin ga so da yawa zaki ga wasu mata ana samun matsala, ana aure ko bayan aure. Ina jin wani labari, sai gaji an ce bayan aure mace ta dawo ta ce, "Kash, ni wani aure ma da sani na aka yi ma, ko dai asiri ya mun kafin na aure shi," da sauransu. Shin kina ganin maza suna wa mata asiri?
Shine na ce ai tsafi gaske mai shi ne, tsafi gaske mai shi ne. Akwai mazan da, of course, akwai wanda suke yi cewa a yarinya nan ta fi ƙarfi na. Yau ka je a ce ka ga yar wani hamshakin mai kuɗi, Ka ce dole sai ka aure ta, kai kuma ba ka da Ƙarfin.
ka ce dole ya ga aure. ƙarfin.
Aka ce idan baka da gashin wance, kar kai kitson irin nata. To sai kiga cewa baka da, amma dai kana da bokaye da malaman da za su iya su asirce maka uban, su asirce maka yarinya, su asirce maka uwar, ko su asirce maka family din gaba ɗaya, ba wanda zai ce. Kuma aure yana da wani abu, at the moment aka yi shi, ka yi shi akan shirka ko ka yi shi akan tsafi, wala ana kulla ka da ko
Zai warware.
Shi yasa mata suke dawowa cikin senses ɗinsu.
Sai ka saci me yasa?
Ina da ƙawa. Akwai labarin da na sani da mu ne ma ƙawayen amarya, mu witness ne, mun sani da cewa asiri suka yi aka rufe bakin duk family ɗin.
Kowa ya shiru.
Kowa ya shiru kan Kuma ita ma ta san ta fi ƙarfin ta auri wannan namijin da ta aura, kuma ta san idan iyayen gidanta ko yayunta ko iyayenta suna cikin hankali, wala ba ta sa ta aure shi ba.
Hasbunallah.
Khadija, na rantse da Allah, radda muka kai ta da dare, wallahi washe gari yan uwan suka je suka ɗauko ta. A dama ashe wane ne ta aura?
Ba su sani ba.
Kowa ya san shi.
Hankali ya ɗauke.
Hankali ya ɗauke, kowa ya san shi, kuma an san cewa babu ma yadda za a ita familin ta su aure irin wannan family, babu. Amma da yake ƙwararre ne,
Yawancin.
A gurin tsafi.
Wai ƙwararre ne.
Ai gaskiya kawar mu ce, personal ƙawata ce. Gani? To amma muna nuna mutane cewa ne shi fa aure sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ne.
In kai shi akan ƙarya to zai ƙarya.
Idan kai shi akan ƙarya ba inda zai je, amma idan ka gina shi a tubalin soyayya, ka gina shi a kan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matan ku muwaddatan wa rahama ne, rahama ne dukkan mu complete each other, rahama ce mu zauna tare, rahama ce soyayya zuwa gare mu. To kinga za mu zauna a cikin soyayya. Amma idan muka ce fa na ƙarfi da yaji ne, yau fa ni Khadija nake so sai na aure ta, na san Khadija ta fi ƙarfi na amma namiji a to amma ina da kokara wuri kaza, ina da matsafi na ƙasa kaza, ina da wallahi Khadija har ƙasashe sukan shiga. Daman shi ƙwararre ne, kowa ya san shi, har a ƙasashe ya shiga, ƙasashe ƙasashe wanda suke bashi sa'a kan aiki ko sana'ar da yake, har da su aka sa aka rufe baki. Wallahi Khadija ran da muka kai ta washe gari aka fito da ita. Kuma har yau har gobe da ke gaya miki shekara wajen 5 baya auren nan bai yanzu ta sake ta yi wani auren.
Ta tsane shi gaba ɗaya.
Ita ba ta tsane ta, tana son shi, amma ai ƴan uwanta ne suka farga su abin ya saka.
Ba su yarda,
Ai ana ɗaura aure Khadija duk ƙulla ƙullar da aka yi. Ko yanzu kamar ke ce kake ce ma mijinka yau ba za ka yi aure ba, ba za ka yi kaza ba. Khadija ran da ya je ga wata, in ma kin yi asiri kin yi wane ne ya je ya auren nan a ɓoye, wallahi ran da aka ka amarya ke ko ki fita ko ki haukace. To ai tunda ai bokan ki baki assurance cewa abin nan fa ba zai faru ba, sai kuma kiga ya faru Khadija. To ai iya ki haukace ne idan kuma ki koma ke ma gidan bokan da zama ko ke ma ki zama bokanya. So zaki ga cewa mata with time suna zuwa gurin bokaye suna familiar da har ki ga cewa ana saida musu aljannu, har da inda ake sayar da aljannu, har da inda ake yin ture. Kamar yanzu kin gani a ƙauyen a Dogon Dutse, da naira ki 50 sai ki je ki ce a za ki je gurin boka kaza, ai kina sa a tura ma wance aljana kaza da za ta disturbing ɗinta a cikin gida ko da za ta fitar da ita ke ki shiga. Kin ga tsafi ne, kuma gaskiyar ki ce ke kin je kin. Ƙauyuka suna nan da dama bila adadin matan da suka yi basi subsidin da muka yi interviews da su suke gaya mana irin wahalhalun da suke sha da dare. Idan waccan ta je ita mai aska ce an tura mata, za ki ba da naira 50, sannan za ki ba da saniya, sannan kullum sai kin ba da jini. Khadija, ki duba wai rayuwar nan gaba ɗayanta me kike nema saboda ɗa namiji? Wallahi na yafe Khadija, ai wallahi na yafe. Ɗa namiji dai ko inda har sai na yi asirin nan dai zan zaɓe ko sai na asirin nan zan zauna da kai da mai zaman aure ko zaman soyayya, wallahi na yafe. Ni kin gane na wallahi peace of mind ina yafe mun komai da shi.
Gaskiya, gaskiya.
Ni zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Billahi lazi la ilaha illa huwa nake gaya miki, ni gwanda in zauna lafiya ƙalau.
Tabbas wanda suke amfani da asiri wajen mallakar maza ba su ga zaman lafiya ba.
Ina ba su gani.
Har za su ga wannan aika-aika.
Sai kin yi. Na ce miki akwai boka da zaki sai kin je da ɗan maraƙin ki Khadija.
A'a.
Sai kin je da ɗan maraƙi. A jini suke buƙata aljannu.
Wallahi wa inna ilaihi.
A in dai har ke zaki bi process ɗin malami ne. Ai kin ga wannan ba shaf shaf ba ne ko?
Gaskiya.
To amma idan zaki bi na matsafi wanda shi kawai tura aljannin ne za a je kai aiki kaza. Ai aljannan zaki same su gurin masu riƙiya suna faɗa wance ita ta turo ni gurin ka. In kana son in fita ka bani, ai mun yi alkawari da ita, ita ta biya ni fa abin da na sa, kai ma ka biya ni in fita. Ko ka biya ni. Akwai wanda za su yi a fitar da kisha, wanda za su yi a haukatar da 'ya'yan kisha, wanda za su yi a duk mallaka ce. Saboda me ake? Saboda namiji guda tal.
Ɗaya shi kaɗai.
Ke fa ba za ki auri guda 10 ba ba. Ɗayan nan shine guda ɗayan nan za ki aure. Ɗan ke daɗe me ya zafi? Ai sai in ce saboda wallahi duk wanda ke ganta yau tana zuwa boka nan malami nan kaza, wallahi ranka ya daɗe sunanta. Ni dai a ni saboda ranka ya daɗe, saboda gaba ɗaya Khadija kin ruguza duniya ki gaba ɗaya, kin ruguza lahira ki. Kwance kabarin nan ba gaskiya ce ba. To ke fa biki ma samu damar sallah saboda sai an ce miki idan zaki mallake shi fa a ki bari fa sai kin cire. Wallahi Khadija akwai wadda ta zo ta yi confessing tana kuka. Mun je shari'a a kotu. Ana tana ba da labarin abin ya sake shi, tana ba da labarin ta ce wallahi da period ta sai da ta yi jini ya dinga balle mata, aka tura mata aljanna sai dinga balle mata jini. Khadija bayan kwana sai da ta yi kwana 30 kullum da jini take masalli, kuma ba wanda ya isa ya ci abincin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ce ita ta zo ta ka kanta kotu don Allah mijin ya yafe mata. Ta ce ai shi yana son ta. Kuma.
Kuma har gobe ai ba asirin da ce wallahi ba ta cikin gaban kanta. Kin ga, saboda an ce abin ya kama kwakwalwar shi har bai san kwana 30 Khadija a balle miki jini na ki ga sallah.
Ba sallah a
To ke ina gurin Ubangiji, ina gatan gurin Ubangiji yake? To in kika mutu a lokacin da aljani ya balle miki jinin, kullun ki dinga ciyar da wannan kazanta, ta ina za a je da ita? Jini ne fa zaki da ya balle miki, kullum sai kin dafa miya, naman ne sai ki haɗa naman kima da na din da zaki sa su yaji su a tarugun ki, ke da jinin period ɗinki zaki za ta yi. Ta da kanta ta zo kotu take gaya min, ta ce a kira yan jarida za ta faɗa. Kuma ba ita kaɗai ba ce, kin ga matar minista kaza, matar ɗan sanda kaza, matar wani Duk sai da ta faɗi list ɗinta.
Duk suna zuwa.
Idan ita ta dawo ta zama bokanya, aljannu an tura mata, da ta dawo ta ce yau ta ga haske, ta tuba, saboda ta yi taubatar nasuwa, ta yi kuka, ta gaya ma Ubangiji, ta ce na cuce ka. Idan har za ki ga cewa har ta yi regretting abubuwa su zo sake ta, ta zo tana faɗa, ta ce mun to wallahi matan wane da kuke gani a cikin mota kaza, a wani kaza kaza, mijin yana mata, wallahi ita ma tana cikin abubuwan mu, wannan tana cikin wannan, wannan tana cikin ita. Kawai Allah ne ya tsamo ta, ta fita daga cikin jarar, Allah ya shirye ta. Ta ce kullum sai ta ga babanta a mafarki, shi da ya mutu, tana mishi addu'o'i. Lokacin karki ce mu Khadija malama ce tsak, yar ahli sunna, tana ibadodinta, amma kuma kin san me yake janyo duk wa'annan abubuwa? Aka ce zama da maɗaukin kanwa yana kawo farin kai. Shi yasa Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ka nuna mun abokanka sannan in gaya maka waye kai. Yau idan kina biyan me sa yau Khadija a ce yau ni ke dai ƙawata ce, turare kike sayarwa, Khadija wallahi ko ban sai turare ba, asfa kullum ina tare da ke, kina zubawa yana ɗillo mu, wallahi inda na wuce ƙarshen turare ne. Sannan a ce yau abokina makeri ne, ba fa kiran nan nake ba, kullum zan je in zauna mai fira mu kwashi. Khadija, ina tashi kayana sai sun yi kauri. Shi yasa Annabi ya ce nuna min abokan ka sannan in gaya maka wani. Babu wani abin da za a ce aini ina tare da wance, aini ba halin mu ɗaya da wance ba, ƙarya ne. Sai aka ce sai hali ya zo ɗaya ake abuta. Yes, akwai inda ba sai hali ya zo ɗaya ake abutan ba. Akwai abutan da kawai tana zuwa ne. Amma wallahi azim nake gaya miki cewa gani ga wance ta yi, wance ta yi, wance ta yi, kina son ki zama kamar wance Ƙarfi da yaji kike so, wallahi dole ta yi intimidate ɗin kike abin da take yi.
Kuma kullum kuna tare.
So dan haka take faɗa, ita da ga inda take, ga cikin clique ɗin da take, aure ya sa ta je gurin wata ƙasa, ta zo ta haɗu da abin da ya fi ƙarfinta a nan ba. So amma ki tuna kuma abin da ya kamata mu yi shine mu iyaye mata, wallahi Khadija, batan society yana kanmu. Idan al'umma ta gyaru, wallahi mace ɗaya ce ta gyaru. Idan al'umma ta tarwatse, wallahi mace ɗaya ce ta tarwatse. Shi yasa aka ce educated a woman is like you educated a nation. Idan kuma baka educated ɗinta baka bar ta ta yi eradicating, billahi lazi an a nation kake nan kana eradicating.
Tabbas haka.
So dan haka idan al'ummar nan muna so ta gyara, mu karan kanmu sai mun wanke zuciyarmu, mun cleaning din zuciyarmu sosai da sosai, sannan za mu ga daidai. Sannan idan kika zo kin isko ta a gidan, kika ce za ki fitar da ita, billahi lazi ki sa a ranki kema yarki za ta yi, za a ma kanwarki, za a ma uwarki, za a ma yarki, za ki ji daɗi?
A ina?
Me ya kai sai yau a ce ubanki ne aka ba wannan, za ki ji daɗi ki?
Ina?
Yau aka ce yayanki ne, kina ji?
Yayin ko a ce dan wanke za a kulle a
A kwado. Yanzu sai ki duba Khadija, idan yayanta zai yi aure, a su ne gaba, shadda mai kyau, lesi mai kyau, adagwal za a je a dinga aro. Amma idan mijinta zai yi aure, inda kika san almajira a kaza ta dan me? Abin da ba ta so a mijin nan naki, karki ma abin da sa a yayan naki ko baban ki, karki ma dan wani. Shi ma ɗa ne, shi ma uwa ce da shi, shi ma jini ne da shi. So don haka wallahi sai mun tsarkake zuciyar mu za mu zauna lafiya. Wannan zuciyar tamu, Khadija, ita ce aka ce tsoka mafi muni a cikin jikinmu. Idan ta gyaru, tsokan ta yi kyau. Idan ta yi muni, wallahi azim komai na jikin ka sai ya gurɓace. Saboda idan zuciyarka keep telling you je gurin boka, je gurin wane, kuma idan tana gaya maka je islamiyya, je ka nemi aiki, ita take samun mai komai.
Rashin aiki ma na ɗaya daga cikin abubuwan da ke sanya mata suna tashi su yi wannan abubuwan da ya shafi bin bokaye da sauransu. Ko ya
Khadija, masu kuɗin ma ai sun fi bin bokaye.
Abubuwa masu kansu.
To ai su Suke ba matsafin gaskiya. Yau ka ke da baki da ko sisi, ko baka da aikin yi, banda ko sisi, banda aikin yi ba, ta ina zan je gurin boka zai saurari na, ta ina ne?
Balle ku baka da shi kuma ka je me zaka mallaka? Ko na ɗauka mallaka, ana mallaka saboda aka ba da kuɗi ne ko kuwa?
Akwai wanda bai da ko sisi, kina son shi saboda ke kike da din, ke kina son shi. Mun ga wanda mijin bai da komai, amma ita tana son shi, tana da abun hannu, za ta mallake saboda ya zauna ƙarƙashin ta. Sannan akwai wanda shi yana da shi ɗin, ke kuma ba da kuma kina son ke ki mallake shi. To ai haka rayuwa take, muna completed din juna bisa wasa ne. Yana da, ina son shi a haka din, ba bai da shi dini ke da shi, ina son shi in yi wani, saboda kowanne ɗan adam da bai wanda Ubangiji ya masa, akwai ki abin da ki gani a cikin shi da kike so din da baki gan shi a cikin wasu mazaje ba. So don haka ya kamata mu tsarkake zuciyar mu. Mallaka tana zuwa ne tare da biyayya. Wallahi idan kika yi mallaka so miliyan, Khadija, babu biyayya a ciki, wallahi ba za ta yi ba, ba za ta yi tasiri ba, saboda kin zo kina isgilanci kin zo. Amma wallahi idan kina biyayya, Khadija, ba wanda ya san ma baki mallaka ba. So amma mallaka da izgili ba za su tafi wuri ɗaya ba.
Ta Jasu da mun gode gaskiya da kika samu damar tattauna da mu a cikin shirin kan wannan batun. Da fata idan muka ƙara gayyata ki zaki so mana.
Insha Allah.
Masu kallon mu duka duka kuma nan za mu wato kawo ƙarshen shirin namu na Duniyar Soyayya, sai idan Allah ya kai mu mako na gaba za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin. Kada ku manta, za ku yi kallon wannan shirin da ma wasu shirye-shiryen mu akan shafukan sadarwar mu da ke kan akwatin talabijin ɗin ku. Sunana Khadija Yakubu Aji, a huta lafiya.